Ka duba mana sallar mu ta farilla, idan ka ƙara sallar farilla, daga cikin abin da malamai ma suke cewa ƙarƙashin koyarwar manzon Allah cewa ana istighfari ne uku.
Mm. Suke cewa Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ana istighfari.
Astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Azim la ilaha illa. Haka ne. Mm.
So idan kai wanda kace Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kamar yadda annabi ya ga Mu'adh bin Jabal.
Husnul ibada. Mm. Na'am. Mm.
In ka gama wannan kace Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, zaka ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Manzo Allah da wuya ya sallar farilla bai ambaci wannan ɗin nan ba.
Mm.
To bayan wannan annabi ya ce ka karanta ayatul kursi da qul huwallahu, ba abin da zai hana ka shiga aljanna in ba mutuwa ba.
Mm. Baba.
Akwai Fatiha, akwai ayatul kursi, akwai shahidallahu, akwai qulillahumma, duk zaka iya karanta bayan sallar farilla, suka yi wa annabi salati, ka roki dukkan damuwarka ko buƙatar ka ko neman gafar Ubangiji.
Mm. Eh. Mm. Bayan sallar farilla, sallah addu'a kake so. Mm.
To shine malamai suke cewa daga cikin hikima ma ta wannan istighfari da muke da yawa a cikin sallolinmu, mukan samu tunani, kana iya dan wani shagala, kana iya dan wani abu.
Mm.
To shine fa kamar kana cewa astaghfirullah, ya Allah ina neman gafara, Allah amshi wannan ibadata.
Eh. Astaghfirullah. Na'am. Na'am, na'am. Neman gafaran da ake saboda wancan tunani eh na'am, na'am.
Allah yan kurakurai da kai a cikin sallah din zai yiwu ya zama to wani abun baka cika shi daidai ba.
Baka cika shi daidai ba.
To kana neman gafara Ubangiji a cikin wannan ibada da kai, Allah ya amsa maka.
Gaskiya ne.
To kuma wani abu da ya kamata mu sani shine idan bawa ya ƙara sallah ya kakkaɓe riga, ka san wasu suka gama sallah farilla sai wani kakkaɓe riga shi ya tafi, wai shi ba zai roki Allah ba.
Mm. Eh. Sallah, eh. Kawai sai tafiyar shi. Eh, ya ma ƙosa
To kai waye? Kai waye? To shine annabi ya gaya mana ce sallar sallah idan bawa ya ƙara sallar farilla bai roki Ubangiji ba, ya kaɓe rigar shi ya tashi ba tare da wani uzuri wanda shari'a za ta karɓe shi ba.
Gaskiya ne. Ba, eh. Eh, tashi. Karɓe shi ba, eh.
Kawai dan dai kana sauri ka koma ofis, dan dai kana sauri ka je ga wata harka ta duniya, bayan ka bar wanda ke da duniya da lahira shine Allah, duk abin da kake nema yana a wurin Allah.
Eh. Eh. Allah, eh.
To dan me yasa ba za ka tsaya fa iza fargata fansab, yayin da ku ƙara sallah fansab ku kahu wa ila rabbika fargab, zuwa ga Ubangiji ka yi kwaɗayin samun gafara rahama Ubangiji subhanahu wataala.
Fasab, mm. Sab kahu gaskiya ne. Faragab. Kwaɗayin samun. Gaskiya ne.
To idan bawa ya ƙara sallar farilla sai ya kakkaɓe riga ta, sai mace ta kakkaɓe hijabin ta ba tare da wani uzuri ba wanda shari'a ta yarda da shi.
Mm. Eh. Na'am. Mm, mm.
To sai shi annabi ke cewa idan mutum ya tashi tafi sai a naɗiɗiye sallar ka kamar yadda ake naɗiɗiye tsumma, sai a jefe ka da sallah.
Gina, mm, mm.
Allah baya son sallar.
Mm, mm.
Kai da ka gama sallah ka kasa ka tsaya ka roƙi Ubangiji Allah mai kowa mai komai, to kai me Allah zai da sallar ka?
Allah mm.
Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya da mala'iku da suka yi ruku'u har ila yawmil qiyamati, akwai masu sujuda ila yawmil qiyama, akwai masu tasbihi ila yawmil qiyama.
Gaskiya ne. Yammaci, mm. Mm.
Kai dan baka yi sallah ba ko shi da sai Allah ya damu, sai Allah ya damu.
Mm. Gaskiya ne.
Idan har bawa ya ƙara sallar farilla a maimakon ya tsaya roki Ubangiji subhanahu wataala istighfari, ya addu'o'in da suka tabbata mina shari'a mina sunna, to wannan bawan in dai ka tashi ka kaɓe rigar ka dan isgilanci, dan kawai kana ganin ka isa, ko kai mai mulki ne, ko kai mai kuɗi ne, ko kai mai wata daraja ne, sai a jefe ka da sallar kamar yadda ake naɗi, za a niɗe ita sallar.
Ta'ala. Mm. Shari'a suna in kana ganin mm, mm. Mm. Sun, eh.
Bayan an niɗe ta kamar da ake naɗi ɗaya tsumma, sai a jefe ka da sallan.
Na tsumma, eh.
Allah baya son wannan sallah taka. Kuma abin da yasa Allah bai son ta yadda ka nuna kai baka da buƙatuwa zuwa ga Ubangijinka, saboda bayan salloli maktuba guda biyar nan lokuta ne su ma na samun ijaba.
Zuwa ga Ubangiji. Mm. Na'am.